Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuma mukan ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga hakkin nasa. Sunana Basiru Ibrahim Garu, ina tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya.
Malam Nura, ya Juma'a, ya kuma hali da ɗabi'u irin na mutanen, ma'ana 'yan siyasa?
Kasan abubuwa na ta ƙara ɗumi tun kasancewar kwanaki kaɗan ya rage a gudanar da rantsuwar kama aiki ga sababbin zababbu gwamnoni, shugaban ƙasa, 'yan majalisar dattawa da na wakilai har ma da na jihohi.
Malam Nura, tuni gwamnatoci suka ba da izinin cewa sun rushe dukkanin wasu masu riƙe da mukaman siyasa, kama daga kan kwamishinoni, masu ba da shawara da kuma mataimaka na musamman da sauran waɗanda aka naɗa a wasu daga cikin hukumomin gwamnati wanda aka ba su a matsayin su riƙe a matsayin mukami na siyasa.
Wannan shine tsari da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da umarni kowanne wanda yake da riko da wani shugabanci ko kuma naɗi na siyasa ya sauka kafin ranar da za a rantsar da sabuwar gwamnati, ko da kuwa jam'iyya ɗaya ce, ma'ana daga wani zaɓaɓɓe zuwa wani zaɓaɓɓe a cikin jam'iyya ɗaya.
Malam Nura, mu faro shirin da matakin ƙasa, tunda shi ma shugaba Muhammadu Buhari shi bai rushe dukkanin ministocinsa ba, ya ce su ci gaba da riƙon mukaminsu da ma'aikatansu har lokacin da za a yi jajiberin rantsuwa, ma'ana ranar Lahadi kenan nake ga da misalin wata ko 12n dare za su ajiye waɗancan mukamai nasu.
To dama ka san haka kusan tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama, kowane abu akwai huruminsa, akwai kuma iyakarsa. Ka san wannan abubuwa ya zo ne gabar da ake ta ci gaba da shirye-shirye, shi shugaban Muhammadu Buhari yake ci gaba da zagayawa da shi zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu lungu da saƙo na fadan mulki ta tarayya da ke Abuja domin nuna masa wasu daga cikin wurare muhimmai, musamman ɗakunan taro da wurare muhimmai da shi shugaban ƙasa zai fi mu'amalantar waɗannan wurare kafin a kai ga rantsar da shi.
Ko da a jiya ma sai da shugaba Muhammadu Buhari ya makalawa zababben shugaban ƙasa mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmad Tinubu lambar girmamawa mafi kololuwa a faɗin ƙasar nan da kuma miƙa masa takaddun mulki da shi da mataimakinsa Kashim Shettima a fadar Bila da ke birnin tarayya Abuja.
Wannan kasan ya zo gabar da a yau kotun koli ta ƙasa ta zartar da hukuncin yin watsi da ƙara da ɗan takarar jam'iyyar hamayya ta PDP Alhaji Atiku Abubakar ya shigar na neman kotu da ta soke takarar shi zababben shugaban ƙasa da mataimakinsa, kasancewar wasu abubuwa da yake ganin an aikata a wajen ɗauko ɗan takarar shugaban ƙasa a Alhaji Kashim Shettima a matsayin wanda ya takarar sanata ya kuma takarar mataimakin shugaban ƙasa, kamar yadda yake faɗa a cikin zarge-zargen da suke wancan takara.
Sai dai kuma alkalin kotun da lauyoyin kotun sun gaya wa su jam'iyyar PDP da kuma ɗan takararsu cewa ba su da hurumin da za su shigar da ƙara akan wannan, tunda su ba 'ya'yan jam'iyyar APC ba ne, su ma suna da jam'iyyar su ta hamayya ta PDP, ba su da hurumi a kundin tsarin mulkin wannan ƙasa.
Kasan alƙalan biyar ne suka zauna domin sake tabbatar da hukuncin kotunan ba na watsi da waɗancan ƙararraki da aka shigar na neman kotun da ta dakatar ko kuma ta dakatar da rantsar da shi zababben shugaban ƙasa da mataimakinsa bisa waɗancan zarge-zarge da jam'iyyar PDP da ɗan takararta Alhaji Atiku Abubakar suke. Sai dai kuma zaman kotun na yau wanda aka zartar da hukuncin ya bayyana cewar waɗancan zarge-zarge da ita jam'iyyar da kuma ɗan takararta suke ba ta da hurumi na wancan zargi. Hasali ma wannan rantsuwa da ake ganin cewa za a yi ta ranar Litinin mai zuwa tana nan insha Allahu.
To Malam Nura, ka san hakan ce ya bawa wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta APC damar fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da waccar ƙara da kuma nuna farin cikinsu da godiya ga wacce shari'a da ta ba su nasara, kasancewar Bola Ahmad Tinubu za a rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu, shi da mataimakinsa Kashim Shettima. Ka san jam'iyyar APC ita ce ta karɓi mulki daga hannun jam'iyyar PDP a zaɓen da aka yi na shekara ta 2015, haka kuma a 2019 ma jam'iyyar ta APC ta ƙara samun nasara akan jam'iyyar ta PDP, duk da cewa waɗancan lokuta jam'iyyar PDP ta sha gaya wa al'ummar Najeriya cewa su guji fa jam'iyyar nan ta APC saboda wasu dalilai da kuma halin da suke ganin ta jefa 'yan ƙasa saɓanin lokacin da su ludayin suke kan ɗau.
Ka san irin waɗancan zarge-zarge da jam'iyyun hamayya kan yi wa jam'iyyar gwamnati da kuma jam'iyyar gwamnati kan yi wa na hamayyar na sukan juna a siyasance, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama.
Ana ganin an samu sauyi a zaɓen shekarar 2023 tunda har ta ba da damar samun ƙarin wasu kujeru daga wasu jam'iyyun. Hasali ma akwai jam'iyyu da kuma mutanen da ake ganin sun shigo takarkarin nan ba tare da tsammanin za su ci ba, gashi kuma an samu ƙarin adadin jam'iyyun hamayya a zauren majalisar dattawa da kuma na wakilai.
Ka san shi ma wannan zaɓe na 2023 zaɓe ne da ake kwatanta shi da ya yi kamanceceniya da zaɓen 2015 lokacin da guguwar sauyi ta kaɗa ta kifar da jam'iyyar ta PDP a dukkanin matakai tun daga kan ƙasa har zuwa jihohi, inda jam'iyyar APC ta ya samu gagarumar nasara tun daga kan majalisar tarayya da kuma majalisar dattawa, da mafi rinjaye na gwamnonin ƙasar nan dukkanin jam'iyyar APC ce ta lashe su a wancan zaɓe da aka yi. Sai dai a wannan lokaci ma ana ganin kamar guguwar sauyin ta ƙara dawa, amma dai bata yi ƙarfin kaɗawa kamar waccar guguwa da ta yi ta 2015 ba.
Kasan abin da ya bambanta wannan guguwa ta shekarar 2023 da ta 2015, ita a wancan kari na 2015 ana ganin cewar yadda ka san shara, wasu daga cikin ma 'yan takarkarin da suka samu nasara, kamar yadda wasu daga cikin al'umma ke bayyana, ba masu san 'yan takarkarin da suka zaɓa ba. Yayin da a wannan shekara ta 2023 ma ake ganin cewar akwai jam'iyyar gwamnati da ta rasa kujerar gwamna, akwai kuma jam'iyyar PDP da take da gwamna a jihar ta kuma rasa shi. Baya ga wasu daga cikin kujeru da ake ganin sun subuce jam'iyya mai mulki, ita ma jam'iyyar hamayya wasu daga ciki sun subuce masa.
Malam Nura, ka san zaɓe ne da al'umma dama kafin lokacin suka sha alwashin cewa za a yi zaɓe ne ba tare da zaɓin jam'iyya ba, za a zaɓi dukkanin wanda ake ganin ya cancanta, walau yana jam'iyya mai mulki ko kuma yana jam'iyyar hamayya, matuƙar dai al'umma sun amince da salon takun ludayinsa za su zaɓe shi ba tare da maganar jam'iyya ba. Za a ajiye jam'iyya a gefe guda a yi zaɓen na kai da halinka, kamar yadda Malam Bahaushe kan ce.
Wanda ake ganin cewar hakan zai taimaka wajen bambance irin waɗannan ƙalubale da ake fuskanta, har wasu ke zargin cewar suna zaɓar wakilai ba tare da sun masa abubuwan da suke kamata ba. Matuƙar al'umma suka fahimci irin waɗancan abubuwa da ke faruwa na cewar ka zaɓi wanda yake maka abin da ya kamata ko kuma wanda kake sa ran zai maka abin da ya kamata, maimakon ka bi wani ra'ayi ko kuma san abin da kake so a karan kanka maimakon san al'umma, musamman kawo ci gaba da sauran batutuwa irin na siyasa. Irin wannan zaɓe na shekarar 2023, musamman ma sauya wasu daga cikin waɗanda su al'umma suke ganin ba sa kyauta musu, ka iya taimakawa wajen sauya akalar kallon da su zaɓaɓɓun suke wa al'umma na cewar ba zan abubuwan da ya kamata ba, ko kuma yin wasu abubuwan ba abubuwan da ainihin al'umma suke buƙata ba.
Malam Nura, addu'ar mu dai wannan sauyi da aka ya zamewa al'ummar wannan ƙasa mai mafita da kuma samun gwaggwaban ci gaba da zaman lafiya da kuma ci gaban al'ummar wannan ƙasa. Ka san zaɓen shekara ta 2015 da na 2019 jam'iyyar hamayya da ta sha kayi bata kai ƙara ta kuma matsa lamba kamar wannan na 2023 da suke ganin kamar cewa fa ruwa ma kamar ta sha ne, ganin cewa halin da al'umma Najeriya aka jefa su a ciki, kamar yadda su 'ya'yan jam'iyyar PDP kan sha faɗa a lokacin taruka da kuma lokacin da suke yaƙin neman zaɓe cewa jam'iyyar APC ta kawo al'ummar Najeriya koma baya ta fuskoki da dama, har suke ganin cewa zaɓen 2023 zai iya kawar da jam'iyyar ta APC, jam'iyyar PDP ta karɓi mulki a faɗin Najeriya gaba ɗaya.
Kasan wannan nasara ta ba da dama ga guda daga cikin masu kare manufofin ita jam'iyyar APC a nan jihar Jigawa, kakakin majalisar kansilolin karamar hukumar Dutse kuma kansila mai wakiltar mazaɓar Limawa, Honorable Gamba da Yano, wanda yake cewar wannan nasara da jam'iyyar tasa ta samu dama abin da suke tsammani kenan, kasancewar an yi wancan zaɓe yadda ya kamata.
Har ma yake ikirarin cewa ba su ga lokacin da za su tausaya wa jam'iyyar PDP su ƙara bata mulki ba, ganin cewa a baya me yasa ta sake har jam'iyyar APC ta karɓe madafan iko kuma take wa al'umma abin da suke so. Don haka jam'iyyar PDP da ma haƙura suka yi da hamayyar, suka dawo suka narke suka yi tafiya a jam'iyyar APC. Har ma yake buga misali da wanda yawa jam'iyyar ta PDP takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Gumel, Gagarawa, Mai Gatari da Sule Tankarkar, wanda ya ce shi tuni ya saki karfan lemar ya damƙi ɗaurin tsintsiya.
To alhamdulillah, na zo ne domin in yi wa Allah godiya in kuma taya 'ya'yan jam'iyyar APC na Najeriya murna akan abin da ya faru yau. A ba don komai ba, tun ranar da jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour Party suka shiga kotu domin su kalubalanci mai girma Malam Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima akan zaɓe.
Yau kotu inda suke tunanin cewar can za a ba su abin da suke nema, yau kotu ta tabbatarwa da duniya cewa an zaɓi Tinubu, an zaɓi Kashin Shatima, kuma jam'iyyar APC ita ta yi nasara.
Baka ganin akwai wata baya idan har aka wani?
Babu wata baya, ina gaya maka 'yan Najeriya su suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Sannan waɗannan mutanen jam'iyyar, bari ma an baka misali, jam'iyyar PDP har abadan abada ba za ta sake yin nasara a Najeriya ba. Zan yi amfani da wannan damar in ba wa 'yan jam'iyyar PDP shawara, duk wanda ya san yana da shari'a a kotunan ƙararrakin zaɓe na ƙasa da na jihohi, su gaggauta janye shari'o'insu kafin ranar Laraba.
To amma ai haƙƙi ake ƙoƙarin a karɓar wasu kansu talakawa.
Na ga ai ba su da hakkin, ba masu da hakkin, saboda irin zaɓuɓɓukan da aka yi a baya suna tunanin shi aka wannan zaɓen duniya ta gani.
Amma wanda ya tafi kotu a ce ba shi da haƙƙi.
Ka je ka kotun, ai kotu ta fara gaya musu yau. Ni ina ba da wannan shawarar ce kafin ranar Laraba mai zuwa.
Wannan ɗin da ta tabbata a bari waccan ɗin kuma a ga abin da
Bayan ta na gaya maka idan ma sun yi gaba ba za su yi nasara ba. Jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour da duk wanda yake tunanin cewar ya shigar da jam'iyyar APC kara a harkar zaɓen ɗan majalisa ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar datta ko gwamna ko na shugaban ƙasar, su gaggauta janyewa shari'a, domin billahi lazi la ilaha illa huwa asara za su.
amma ai ba a san macito ba sai miya ta ƙarshe ko.
Kuma mun gama wannan shafin, har yanzu ƙofar jam'iyyar APC daga sama zuwa ƙasa a buɗe take, amma ba daga ranar 29 ga wata duk wanda ya da cikin mu za mu yi masa isabin da za mu yi wa ɗan jam'iyyar PDP da muka yi adawa siyasa da yi shekara 8. So muna kiransu su gaggauta, su gaggauta, kamar yadda a jihar Jigawa ɗan takararsu na Rep na Gumel Gagarawa Sule Tankarkar Mai Gatari ya dawo jam'iyyar APC a jiya bai makara ba.
Amma yanzu tun da kun
So duk wanda yake so zai dawo jam'iyyar APC kafin 29 ga wata, misalin 12 na rana ya shigo.
yanzu fa yanzu fa tun da mulkin
Idan ka dawo za mu yi maka isabi kamar wadda muka yi adawa shekara 8 da yi.
yanzu kowa ai a ƙarƙashin ku yake, ya kamata a ce an tsaya an yi maslaha an koma ƙarƙashin.
Masalahar ne a siyasar da ake masalaha, za ka yi masalaha da abokin adawarka? Babu masalaha. Jam'iyyar APC ita za ta ta mulki har illa masha Allah, ko Allah ya karɓi rayuwarmu muna fata.
Ba za a ba wasu ba za a ba wasu su ba.
Dan me za mu ba su? Me yasa suka sake muka ƙwace? Mun ki mu bayar.
Honorable Gambo da Yani kenan, kansila mai wakiltar mazaɓar Limawa a nan ƙaramar hukumar Dutse.
Kuma shugaban majalisar dokokin kansilolin karamar hukumar Dutsen. Malam Nura, shirye-shirye sun yi nisa na karɓar mulki daga gwamnoni na tarayyar ƙasar nan inda aka gudanar da zaɓe. Misali nan jihar Jigawa da jihar Kano da jihar Bauchi, ko da yake shi na kai ne zai koma a jihar Bauchi, kaga kamar zaɓe ne aka yi na cewa ni aka zaɓa, ni ne kuma zan ba da mulkin. A Jigawa za ka ga kamar mataimaki ne shi kuma zai karɓa daga gwamna mai barin gado Muhammad Badaru Abubakar Talamiz. A Kano kuma canjin jam'iyya aka yi daga jam'iyyar APC ita kuma jam'iyyar NNPP ce. Malam Nura, ya kake gano waɗannan karɓar mulki zai kasance a waɗannan jihohi?
Turka-turka ce da ake ganin cewar kowace jam'iyya, kowace jiha tana da tata ta musamman, musamman jihar Kano da ake ganin cewar babbar jam'iyyar hamayya ce. Kusan za a iya cewa ita ce babbar jam'iyyar hamayya, kasancewar kusoshi da kuma jagoran da take da su har ta bata dama na kafa gwamnati da wasu daga cikin kujerun sanatoci da 'yan majalisar wakilai da na tarayya, wato na dattawa da kuma na jihohi, wanda ake ganin cewar kasan akwai wasu daga cikin waɗanda aka bata a ita jam'iyyar APC da suka tafi jam'iyyar NNPP din suka samu nasara, kuma za a wannan gwamnati da su. Abinda za a tsammaci zai biyo ba dai shine harkoki dai na irin na siyasa, siyasa ta ƙara zafi, adawa za ta ƙara zafi, kasancewar kusan wasu daga cikin waɗanda suka koma jam'iyyar nan da za ta karɓi mulki a ranar Litinin kusan an yi gwamnatin nan ta Ganduje da su.
Malam Nura, ka san a baya dai gwamna mai barin gado Abdullahi Umar Ganduje ya yi wasu maganganu a lokacin da yake kaddamar da wasu ayyuka, yana gaya wa al'ummar Kanan cewa shi fa bai san ma da wa zai wace jam'iyya zai miƙa wa mulki ba, jam'iyyar APC ce ko kuma jam'iyyar NNPP, ganin cewa ita jam'iyyar ta shuri takalminta sha gaban kuliya, inda take zargin jam'iyyar NNPP din da mata arin gizon ƙuri'a wajen samun nasararta a wannan zaɓe na 2023.
Sai dai a iya cewar fa alamun fa sun ƙara tabbatawa da kuma fitowar cewar jam'iyyar da ake ganin cewa kasan wancan kalami nashi ya biyo bayan wato cece kucen da ake ta yi na irin zarge-zargen da ake wa juna wajen yin aringizan ƙuri'u ko kuma aikata laifuffuka da suka saba dokar ita hukumar zaɓe, wanda ake ganin cewar hukuncin kotu ka iya tasiri wajen jawo ko kuma kawo kuma baya wajen rantsar da shi wanda za a rantsar a matsayin zaɓen gwamna. Amma fa shirye-shirye sun yi nisa.
To Malam Nura, ai a wani bidiyo ma da na gani shi wanda za a rantsar ɗin Abba Kabir Yusuf yana zagayen Rangadi a filin taro na Indo Studio, inda za a rantsar da shi a matsayin zababben gwamna mai jiran gado na jihar Kano a ranar 29 ga watan Mayu.
Fatan da za mu yi, Allah subhanahu wata'ala ya kawo al'ummar jihar Kano mafita, musamman kalubalen da ake ta fuskanta na batun ɗauke-ɗauken wayoyi da sauran batutuwa da suke ake ganin cewar ake tsammanin wannan sabuwar gwamnati za ta kawo su.
Malam Nura, a nan jihar Jigawa ma dai shirye-shiryen karɓar mulki sun yi nisa tuni, ko da a yau ɗin nan ma jagoran gwamnati mai barin gado, gwamna Muhammad Badaru Abubakar Talamis, ya rushe dukkanin wasu shugabannin hukumomi da masu riƙe da madafan iko na siyasa, tun daga kan kwamashinoni, masu ba da shawara da mataimaka na musamman da shugabannin hukumomi waɗanda naɗi ne ba waɗanda suke da wa'adi ba, kuma yana ci gaba da zagayen rangadin buɗe wasu ayyukan da ya gudanar kafin rantsar da sabon jagoran gwamnatin jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Ɗanmodi.
Kasan a cikin kwamishinonin akwai kwamishina guda ɗaya da ake ganin baya cikin waɗanda aka dakatar kawo yanzu, kwamishinan shari'a na jihar Jigawa.
Shi an ce akwai wasu ayyuka na musamman da bai kammala kawo su ba, shine aka bashi ya ci gaba da riƙe waccar ma'aikata tasa zuwa ranar da za a yi rantsuwa ko kuma kafin hakan, a kuma shi ma sutale shi domin a kafa sabuwar gwamnati da sabon mukarraban gwamnati masu tafiyar da harkokin gwamnati a nan jihar Jigawa.
Ka san ko da mutum ya sauka, idan Allah ya bashi damar sake naɗa shi a matsayin wannan kujera zai iya sake dawowa, amma dai tunda gwamnati ta riga ta kammala, kamar da doka ta ba da damar cewar in an yi zango biyu a matsayin gwamna a sauka a ba sabuwar gwamnati da za ta zo. Wannan kusan shine umarni na doka da ake bi domin tabbatar da wancan tsari, wanda kuma ka san akwai wanda suke samun sake damar dawowa ma'aikatunsu ko kuma ma su samu sauyi daga cikin wasu daga cikin ma'aikatu. A ban jira a gani dai yadda za ta kasance.
Malam Nura, ka san akwai 'ya'yan jam'iyyar APC da al'ummar jihar Jigawan suna addu'ar cewa wasu daga cikin waɗanda aka ba wa waɗancan mukamai kamar an ba su ne iya su ya su, ba su taimaki al'umma ba ko kuma ba su yi wa jam'iyyar ta APC ma adalci wajen jawo mata al'umma ko kuma gudanar da ayyukansu yadda ya kamata ba. Shine suke addu'ar cewa ko da za a ƙara naɗa wasu daga cikin mukarraban gwamnatin, a zaɓi waɗanda suke taimakar al'umma ko kuma wanda suke zaune a jihar domin ci gaba da hidimtawa ita jihar da kuma 'ya'yan jam'iyyar ta APC.
Ina ganin suna magana kan batun tallafawa 'yan jam'iyya da na ƙasa da kuma jawo 'yan jam'iyya ko wasu 'yan jam'iyyun wajen kyautatawa al'umma. Kasancewar wannan kujera, kamar yadda suke magana, tsari ne da kuma batutuwa na siyasa ya kawo ta, yayin da wasu suke ganin cewar an ba su wancan makami kamar an ba su su kaɗai ne, kuma ba fitowa takara suka yi aka ba su wannan kujera ba. Kasan faɗuwa zaɓe a wasu daga cikin kujeru da aka rasa da jam'iyyar APC ta rasa ya jawo suka da ga wasu da ake ganin cewa sun fito daga wannan ƙananan hukumi ko kuma mazaɓu ko akwatuna, wanda ake ganin kamar rashin kyautatawa su ne ya jawo irin waɗannan matsaloli.
Shiyar Jigawa ta tsakiya na ɗaya daga cikin wacce ta gamu da ibtila'i ko waƙi a siyasa a wannan zaɓe na 2023. Wasu zaɓaɓɓun da suke ƙananan hukumomin nan guda uku na Dutse, Birnin Kudu da kuma ƙaramar hukumar Gwaram, inda aka samu sauyi za a iya cewa a waɗancan mukamai, musamman ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ta rasa ɗan majalisar tarayya da sanata da kuma ɗan majalisar su na wakilai.
Kasan wannan batu ne ma ya jawo kamar Yakubu Abba Waza ya shigo wannan fili yana roƙon zababben gwamnan jihar Jigawa, His Excellency Alhaji Umar Namadi, da ya la'akari da wasu dalilai da kuma kallon waɗanda ya kamata a bawa makamai a ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu, maimakon sake ba wanda suke ganin kamar ba su yi musu abin da ya kamata ba ko ba su yi amfani da wannan kujera ba sun kawo jam'iyyar tasu ta APC gudunmawa.
Kasan Yakubu Abba Wazan ya ce su mutanen karkara su ne suka ba da gudunmawa wajen nasarar zaɓar jam'iyyar APC da kuma gwamna mai jiran gado Malam Umar Namadi Ɗanmodi. Ya ce dukkanin da waɗancan mukaman da gwamnatin ta bayar mai barin gado dukkanin su 'yan cikin gari ne, amma mutanen karkara kuma su suka zaɓi jam'iyyar APC a wannan karo. Yana roƙon cewa a duba wannan zai jibanci lamuransu.
Ko shakka babu, mutanen karamar hukumar Birnin Kudu, musamman ma mutanen karkara, sun yi fito na fito, sun yadda da hankalinka aka zo maka kaɗa maka ƙuri'a. Ko da muke magana cewa a taimaka political appointment ɗin nan da za a yi, ba mu kushe wani ba, ba mu ce wani ya gaza ba, amma mu duba da ma'aunin hankali. Duk political appointment ɗin da aka yi a karamar hukumar Birnin Kudu a da fa muna da bangwaye majinginar gajiyayyu wanda sanata daga can yake, ya za a yi da 'yan siyasar gidan sanata? Rep Magaji Da'u daga Birnin Kudu yake, kuma shi ma ya za a yi da yaransa a siyasance? Siraja daga Birnin Kudu yake, ya za a yi da yaransa a siyasance? To haka wannan kujera Daga wannan matsalar da aka samu zuwa yanzu, idan ka duba 'yan Birnin Kudu local gama, musamman ma cikin gari, wallahi hankalinsu in yi dubu ya fi kowanne ɓaci.
To watsa me kake so kenan a yi?
Mutanen karkara mazaɓu 10 nan mun yi iya ƙoƙarin mu muka zaɓi gwamnatin nan. Duba da yau misali, idan ka ijiye wannan maganar su ma a gefe, tunda dai mun san amma za su zo, amma mai amfani da a yanzu da jiya yanda babu su din, yaya siyasar karamar hukumar Birnin Kudu ta kasance? Wallahi idan ban da shugaban karamar hukuma, shi ma namiji ne, jarumi ne, yana da ƙoƙari, wala da hai an ji kunya a karamar hukumar Birnin Kudu. Saboda haka muna roƙon mai girma gwamna, ko shakka babu da kaji muna maganar Injiniya Kallo, wallahi ko daga wannan lokacin da muka ga irin gudunmuwar da ya bayar da yadda yake shiga cikin talakawa babu dare ba rana, iya mazaɓu uku fa na ji labari wanda ya ɗauki nauyin bitar koyar da sana'a na kowace mazaɓa mutum 100. Iya wannan mazaɓu uku da aka yi mutum ɗari ɗari, haga mutum 300 kenan. Wallahi dole ne mu jinjina masa. Kuma idan ka duba, ba fa wai ya fa daina ba ne, iya nan zai ci gaba da yi. To amma idan kuma aka ce a wannan halin an zo an yi political appointment, mutanen da ba su taimaki mutane ba, mutanen da ba sa son su taimaki mutane, wallahi tallahi bayan tiya a koda zaba. Haka muna kiran gwamna, muna kira ga masu ruwa da tsaki, mu fa 'yan Birnin Kudu a kawo mana waɗanda idan aka ce kafin wannan kisa-kisan na shugabanninmu, wakilanmu, a zo a gama su, to a tabbatar da cewa an tsayar mana da mutanen da za su taimaki mutane. Ba ma so 'yan karamar hukumar Birnin Kudu, musamman mutanen karkara, yanda suka fito na fito suka yi zaɓen nan a zo a kunya. Saboda haka muna jaddada godiyarmu da shi kansa Injiniya Kal da kuma irin gudunmuwar da yake bayarwa. Dole yake na san barewa dama ba ta yin gudu dan tesarfa, domin shi yaro ne ga Alhaji Isa Gera, sarkin biyu mutane hidima.
Kwamar da Yakubu Abba Wasa kenan, guda daga cikin masu kare manufofin jam'iyyar APC a kafafen yada labarai a karamar hukumar Birnin Kudu.
Malam Nura, tunda muna maganar karɓar mulki daga tsohuwar gwamnati zuwa sabuwar gwamnati, akwai Jima Yakubu Giredi daga jam'iyyar ta APC a ƙaramar hukumar Garki, wanda ya leƙo godiya ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa mai barin gado bisa ayyukan alkhairin da ya gudanar, da kuma lale marhabun da shigowar Malam Umar Namadi Dan Modi.
Kasan Giredi na cikin 'yan gaba-gaba wajen kare manufofin jam'iyyar ta APC, duk da a lokaci guda ko kuma wasu lokutan akan ji shi ya taɓo wani daga cikin zababbu ko kuma wasu daga cikin jagoran jam'iyyar tasu ta APC, amma a wannan rana bari mu ji da wadda ake tafi.
Abin da yake tafa da ni abu ne wanda yake dama an saba jinsa a bakinmu, kuma mun zo ne mu jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya nuna mana farkon gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, jagoran jam'iyyar APC jihar Jigawa mai cikakken iko. Muka ga farkon ta lafiya, muka ga tsakiyar ta lafiya, yanzu mun zo mun ga ƙarshen ta lafiya. Muna masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya kai shi gida lafiya, kuma Allah ya kawo babban rabo a mataki na ƙasa. Mu muna goyon baya akan haka, kuma muna taya muna da kyakkyawan zato da muke da shi akan wato sabon zababben gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, masanin tattalin arziki, masanin harkar kuɗi, masanin amana da mu'amalar al'umma. A muna taya shi murnar wato karɓar littafi kundin gudanar da mulkin jihar Jigawa. Mun san insha Allahu yanda ya karɓa da bismillah zai fara aiki da sa'a, shi ma zai kammala shi cikin hikima da nasara ta Ubangiji lami lafiya.
Har ya karɓa ne?
Wanda za a rantsar da shi sai ka jira, ba abin da za ka yi gaggawa, ba jam'iyyar ka bace, ta mu ce, mu muke karanta, dole ka saurara.
Har ya karɓa ne giredi?
Kamar yadda za a rantsar da su ranar Litinin 29 ga wannan watan da mataimakinsa ƙwararren injiniya wanda ya samu shaida da girmamawa da karramawa daga ƙungiyar injiniyoyi ta tarayyar Najeriya, Injiniya Aminu Usman Yakubu, wanda ake wa lakabi da Aminu Rola a nan matakin jihar Jigawa, ƙwararren injiniya, tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa, wanda tarihi ba zai taɓa manta da shi ba. In ka ce Jigawa he ka sako shi a ciki saboda irin ayyuka da aka bulbula cikin nasarori a gwamnatin gwamna Badaru Abubakar.
Wai shi kake yaba ko dai a gwamnatin su kake ba?
Alhamdulillah, dole ne in yaba musu duka ɗaya bayan ɗaya, kowa ya cancanci yabo. Mai girma Malam Umar Namadi, wannan nasarori dama da gudunmawarsa aka same su. Ya san a ina Jigawa take a tsaye yanzu, sannan ya san motar da man da zai kai ta inda aka dosa, ya san menene matsalar ta, inda matsala ya san ya za a gyara ta. Insha Allah muna tabbatarwa da 'ya'yan jam'iyyar APC za a ci gaba da samun haɗin kai.
Da wanzuwa ta arziki da zaman lafiya a jihar Jigawa. Za a yi wannan mulkin na shekara 8, dan ba huɗu ba ce, ita ma 8 aka ɗauko.
Jam'iyyar APC za a yi mulki ne?
Jihar Jigawa na ambata, ba wai fada jam'iyya ba. Ina gaya 'yan jam'iyyar APC da su suka zaɓo, in an samu nakasu su za a zarga. Muna tabbatar musu da ba za a samu nakasu ba, a baya ma ba a samu ba. Wannan garantin shi muke ba al'ummar jihar.
Gwada a gani mana.
Dama an gwada, mutumin duk da yayi namba biyu idan ba zai iya ba an san ba zai iya ba, idan zai iya Allah ne mai iyawa, an san zai iya masa.
Yakubu Muhammad Giredi kenan, ɗaya daga cikin dakarun da ke kare muradun jam'iyyar APC da kuma gwamnatin jihar Jigawa a kafafen yada labarai. Nura, ina gani da haka ya kamata in yi sallama da masu sauraro.
Masu sauraro, a madadin Basiru Ibrahim Garu da muka kasance da shi a cikin wannan shiri da tallafawar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwaju da Sani Shafi'u Katanga. Nura Garba sunana nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, murya jama'a da ke nan birnin Dutse.